Labarai da ɗumi-ɗuminsa da suke fitowa kai tsaye. Rundunar sojojin Najeriya dai sun samu kashe kasuwar goma ɗan bindigan nan wato Kacalla da kuma Alhaji Auta. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun wannan rahoton farin cikin irin yadda rundunar sojojin Najeriya suka yi gargaza ta sama da ƙasa da kuma irin wannan gagarumin nasarar da rundunar sojojin Najeriya suka daɗe ba su samu irinsa ba a yankunan jihar Zamfara da kuma Sokoto. Masu sauraro, don Allah don Annabi muna roƙonku da ku tsaya ku saurari wannan rahoton har ƙarshe, ku ji irin gagarumin nasarar da rundunar sojin suka samu gurin kawo ƙarshen wa'innan kasurgumayen 'yan bindiga har guda biyu tare da kashe wasu tarin mabiyansu. Masu sauraro, amma idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin muna so da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Rundunar sojojin Najeriya ta yi nasara da gargazar mafakar 'yan bindiga a wani yankin jihar Zamfara. Jihar Zamfara dai na fama da yawaitar 'yan ta'adda inda ake hallaka mutane tare da sace wasu da dama a shekarun nan. An samu nasarar hallaka wasu manyan shugabannin 'yan bindiga wato Alhaji Auta da wani kasurgumin ɗan bindiga wanda ake ce mai Kacallar Riga. Wasu 'yan bindiga da suka yi ƙaurin suna a yankunan jihar Zamfara da suka addabi mutane da kuma kashe-kashen al'umma wato Alhaji Auta da kuma Kacallar Riga sun halaka a wani harin da sojojin saman Najeriya suka kai ta sama. Wato dai Alhaji Auta da kuma Kacallar Riga ba ƙaramin manyan 'yan ta'adda ba ne da suka addabi yankunan jihar Zamfara, musamman ma ga yi wa mata fyaɗe da kuma ƙona mata da ransu. Su ma dai Allah ya kawo ƙarshen su sakamakon irin barin wuta da kuma ruwan bamaman da rundunar sojojin saman Najeriya suka zazzaga, kamar yadda jaridar Hausa Legit da kuma jaridar Daily Trust suka wallafa. An kuma hallaka da dama daga cikin 'yan tawagarsu a yayin farmakin da suka kai wa sansaninsu da ke Jama'are bayan Dutti a gundumar Nasarawa Mai Layi a jihar Zamfara a ranar Asabar da ta gabata. Wato dai an kuma hallaka wasu yaran shugaban 'yan bindigan da dama a mafakarsu da ke Jama'are bayan Dutti a gundumar Nasarawa Mai Layi a jihar Zamfara. Rundunar 'yan bindigan dai sun samu ajalinsu ne yayin da rundunar sojojin Najeriya suka fusata, musamman ma irin cin kashin da 'yan bindiga suke al'umma da kuma yadda su kuma al'umma suke wa rundunar sojojin Najeriya da kuma gwamnatin Najeriya cin kashi da kuma faɗa musu baƙaƙen maganganu akan cewa sun kasa kawo matsalar tsaro a ƙasar Najeriya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara wa rundunar sojojin Najeriya ƙarfin gwiwa. Duk da zagin su ake, amma su burinsu su ga sun yi abin da jama'a za su yabe su. Majiyoyi da dama sun tabbatar wa jaridar Daily Trust rasuwar Auta, amma sun ce ba a san adadin waɗanda suka mutu a harin ba. Dai majiyoyi da dama sun tabbatar wa gidan jaridar Daily Trust mutuwar kasuwar goma ɗan bindiga wato Alhaji Auta, amma sai dai har yanzu an kasa tantance iya adadin mutane, iya adadin 'yan bindigan da aka kashe sakamakon kai wannan mummunar farmakin da rundunar sojojin saman Najeriya suka yi. Saboda kun san idan an kai farmaki ko kuma idan ana barin wuta, idan aka kashe shugaba to kawai ba lallai ba ne a tsaya lissafa sauran wasu 'yan ƙananan tsirari, kawai dai da shugaban da aka kashe da shi za a yi amfani. Shi yasa dai ba a san adadin iya 'yan bindigan da aka kashe a wannan mummunar farmakin da aka kai wa, ko kuma mu ce kyakkyawan farmakin da aka kai wa rundunar 'yan bindigan ba. Kasurgumin ɗan bindiga Auta na cikin kasurguman 'yan bindiga huɗu da ke ta'addanci a yankunan jihar Zamfara. Wato dai daga cikin manya-manyan shugabannin 'yan bindigan da suka addabi yankunan jihar Zamfara, Auta yana ɗaya daga cikin manyan su, daga cikin manya-manyan 'yan bindigogin guda huɗu, wato dai su ne jagorori kuma shugabanni da suka hada da irin su Turji da kuma Baleru da su Autan, sai kuma wanda mu karan kanmu manta sunan shi. A rahoton da jaridar PR Najeriya ta rawato ta ce a harin na sojoji an kuma kashe shugaban 'yan bindiga Kacallar Riga. Wato dai jaridar PR Najeriya ita ma ta sake wallafa wani sabon rahoto akan irin wannan gagarumin nasarar da rundunar sojojin na saman Najeriya suka samu.
Bayan da aka kashe Alhaji Auta, rundunar ta ƙara samun kashe wato kasuwar goma ɗan bindiga Kacalla Riga, wanda dai shi ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan kasuwar goman 'yan bindiga guda huɗu, wanda suka haɗa da Bello Turji da kuma Ɓalleru na yankunan jihar Zamfara da kuma Alhaji Auta da kuma Kacalla Riga. A halin da ake ciki dai, wato Kacalla Riga ya bakunci lahira sakamakon barin wuta. Shi ma a halin da ake ciki a yanzu haka dai, Auta shi ma yana can ya bakunci lahira, suna girbin abin da suka shuka. Wani jami'in leken asiri na sojoji ya shaida cewa biyo bayan harin da jiragen yaƙin NAF suka kai kan 'yan bindiga da suke shirin tserewa da kuma waɗanda suka fake a ƙarƙashin bishiyu a yankin, ya yi sanadin salwantar rayuka da dama daga ɓangaren 'yan ta'addan. Wato dai wani ɗan leken asiri na soji ya tabbatar wa manema labarai irin gagarumin ragargaza da kuma ɓarin wutan da rundunar sojojin saman Najeriya suka zazzaga a cikin wannan dajin, wanda wannan ɓarin wutan shine dai ya yi sanadiyar mutuwan 'yan bindiga da dama, daga cikinsu dai har da 'yan bindigan da suka tsere bayan da aka yi ɓarin wuta tsakanin rundunar 'yan bindigan da kuma sojojin ƙasar Najeriya a cikin dajin. Da 'yan bindigan suka tabbatar da cewa an fi ƙarfinsu, nan take suka tsere suka fara ɓuya a bishiyoyi. Jim kaɗan dai rundunar sojojin saman Najeriya ta NAF suka zo su ma suka yi zazzaga da kuma ɓarin wuta a wannan dajikan. Wannan ɓarin wutan ne dai ya yi sanadiyar mutuwan tarin 'yan bindiga da dama, sakamakon ɓarin wutan daga sama ake zazzago musu tamkar yadda ake ruwan sama. Tabbas dai rundunar sojojin Najeriya ba ƙaramin gagarumin nasara suka samu akan wayannan 'yan tada ƙayan bayan ba. Sai dai kuma za mu ɗan yi tsokaci musamman ma akan irin farajin da shugaban 'yan bindiga wato Bello Turji Kacalla yake yi. Bello Turji Kacalla dai ya bayyana irin yadda ake kakashe al'umma a yankunan jihar Zamfara da kuma Sokoto, da kuma duk wani kashe-kashe da idan an yi sai a dinga danganta abin da sunansa. Shugaban 'yan bindiga dai Bello Turji Kacalla ya saki wani bidiyo mai tsawon kusan mintuna 12 da kuma wasu bidiyon da gidan jaridar Aminiya suka garzaya suka tattauna da shugaban 'yan bindiga Bello Turji Kacalla. Bello Turji Kacalla dai ya bayyana akan cewa kashe-kashen da ake yi musamman ma Isa da Sabon Birni, musamman ma kwanakin bayan, masu sauraro idan ba ku manta ba, da yadda aka ƙona wata mota ɗauke da fasinjoji sama da mutum 40 da yara da mata a ciki, aka banka wa motar wuta nan take so ƙone ƙurmus. Bello Turji ya ce cewa ba ruwansa, bai ma san an yi wannan abun ba, kawai dai sakamakon ya kasance shine dai shugaba da kuma mai faɗa a ji. Ya ce cewa kowane shi'a na 'yan bindiga suna da na shugaban da kuma jagora. Kawai dai shi dai ya kasance ne a matsayin shugaban 'yan bindiga ne wani yankin, kuma sakamakon yana da kyakkyawan alaka da sauran shugabannin 'yan bindigan, shi yasa duk wani shawarwari da kuma abubuwan da ya faɗa musu suke bi. Shi yasa dai dubbannin al'umma suke tunanin cewa duk wani ta'addancin da ake yawan kaiwa Bello Turji Kacalla ne. Bello Turji Kacalla ya ce cewa tabbas ya yi ƙaurin suna, amma yawan kashe-kashen da ake a yankunan jihar Zamfara da kuma jihar Sokoto, ya ce cewa wasu kashe-kashen shi fa ba ruwansa, bai ma san ana yi ba. Kawai dai al'umma dai suke tunanin cewa duk wani tashin tashina da ake yana da hannu a ciki, kamar dai yadda Bello Turji ya bayyana da bakinsa. Ba wasu gidan jarida ba ne suka rubuta, Bello Turji ne ya bayyana da bakinsa. Kuma kazalika Bello Turji shugaban 'yan bindiga ya ce cewa yana buƙatar gwamnatin Najeriya da a zo a zauna a yi sabon sulhu, domin ya ce cewa tabbas idan aka yi sulhu da 'yan bindiga na yankunan jihar Zamfara da Sokoto, yana tabbacin cewa duk za su zubar da makamansu, sakamakon yana ɗaya daga cikin masu faɗa a ji, duk da cewa kowace rukunin 'yan bindiga da na shugaban, amma ya ce cewa shi zai zauna da sauran 'yan bindiga inda gwamnatin Najeriya ta amince za ta bi na sharuɗan. Domin Bello Turji ya ce cewa su fa ba wata ƙungiya suke son kafawa ko kuma wata ƙasa ko kuma wata gwamnati suke son kafawa ba, kawai dai irin cin fuska da kuma cin kashi tare da kisan gilla da kuma kisan kiyashi da tare da kisan kare dangin da ake yi wa 'yan uwansu Fulani ne. Kuma gwamnatin Najeriya da sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya suke nuna halin kyau kula ga Fulanika makiyaya idan an zalunce su, ko da sun kai ƙara sai kaga an yi watsi da ƙaran. To wannan abin ne ya tunzura su suka mallaki bindigu da dama, su ma suka ci gaba da faro al'umma. Amma sai dai Bello Turji ya ce cewa dai yana buƙatar da a zo a zauna a yi sulhu domin su a shirye suke. Kuma kazalika ya ce cewa suna sallolinsu yadda ya kamata. Masu sauraro, 'yan takaitattun rahotannin kenan. Kun dai ji yadda aka kawo ƙarshen 'yan bindiga wato guda biyu, Autar Riga da kuma Alhaji Auta da kuma Kacalla Riga. Masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin ya dace da a zo a zauna a yi sulhu da 'yan bindigan da suka addabe wannan yankunan ne, ko kuma a'a, kuna ganin kawai rundunar sojojin Najeriya su ci gaba da ƙoƙarin su kamar yadda aka kawo ƙarshen kasurguman 'yan bindiga guda biyu daga cikin huɗu, wato kamar yadda aka kawo ƙarshen kasurguman ɗan bindiga Alhaji Auta da kuma Kacalla Riga? Kuna tunanin kawai rundunar sojojin Najeriya su ci gaba da barin wuta har Allah ya ba su nasarar su kai ƙarshen Bello Turji da tawagarsa, ko kuma a'a, kamata ya gwamnatin Najeriya da a zo a zauna a yi sulhu tsakanin Bello Turji da kuma gwamnatin Najeriya domin a kawo ƙarshen kashe-kashen da ake yi wa al'umma? Amma masu sauraro, muna so kafin ku yanke shawara muna so ku yi tunani fa da kyau. Haka zalika idan aka zo aka zauna aka yi sulhu da 'yan bindiga, ba fa lallai ba ne 'yan gari da kuma al'umman da 'yan bindigan suka kashe musu 'yan uwa da iyalai su ƙyale. Dole su ma dai sai an san hanyoyin da za a bi. Haka zalika idan aka ce cewa ba za yi sulhu da 'yan bindigan ba, su kuma 'yan bindigan fa ba za su daina kashe al'umma ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ko ta wani gefe dai aka bi dai ba tsira ba. Amma masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin ya dace da a zo a zauna a yi sulhun, ko kuma a kawai a ci gaba da barin wuta da kuma ruwan bamamai har Allah ya kawo nasarar da za kawo ƙarshen 'yan bindiga, ko kuma kawai kuna ganin ya dace da a zo a zauna a yi sulhun?